Don haka 'yan uwa, shi maulidi sharaɗi ne ya zamo an kawar da duk abin da zai zamo bai dace ba a cikin maulidi. Duk abin da ya zamo shari'a ba ta yadda da shi ba, kada ka yi shi a gurin maulidi. Sannan kuma yana daga cikin babbar illa shine mutum ya zo maulidi zai yi magana, ya faɗi wani abu ya dangana shi zuwa ga shugaba sallallahu alaihi wasallama wanda abin nan bai inganta ba ko kuma ba shi da tabbas. Domin shugaba sallallahu alaihi wasallama ba irin kowa ba ne. Wani kai masa ƙarya, Allah zai iya gafarta ma in ka nemi gafara. Amma shi shugaba yana cewa duk wanda ya mun ƙarya da gangan, to ya tanadi wajen zama a wuta. Wanda kun manya qul alayya malam aqul, a wani lafazin falilijin nar, duk wanda ya faɗi abin da ban faɗa ba, to ya shiga cikin wuta. Mutum zai zo maulidi a bashi zai magana, sai ga yana faɗan wata kissa, shugaba ya ce kaza, wata rana shugaba sallallahu alaihi wasallama kaza, wanda kuma abin nan bai inganta ba. Wannan haɗari ne. Duk abin da za ka faɗe shi akan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ka san me za ka faɗa, ka san me za ka faɗa, ka san yana da tushe, ka san abin nan ingantacce ne. In ba haka ba, to wannan abin zai kai wuta. Dan kai wa shugaba sallallahu alaihi wasallama ƙarya, wannan mutum wuta, an ce ta zaman wajensa a wuta. To muna cikin haɗari a wannan lokaci, musamman za ga a gurin maulidai mutum zai zo ya riƙe lasifika ya ta tarihin shugaba, wata rana an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Duk kutubun littafan nan na guda shidan nan da sauran ummahatul kutuba na hadisai, ka duba, ba za ga abin a ciki ba. To a ina ya samu? Kaga wannan akwai haɗari. Don haka in za ka yi magana akan shi, ga Alƙur'ani, ka karanta Alƙur'ani, ga Sahihul Bukhari, Muslim, Nisa'i da sauransu, ka karanta. Ɗauko Ashafa ka karanta, ɗauko Alburda ka karanta, ɗauko Hamziya ka karanta, ɗauko littafan nan na manya irin su Ishiriniya da La'il da sauransu ka karanta, ko ka tattaro hadisan manzon Allah wanda suka inganta ka karanta wa al'umma. Duk wani kame kame da wani abu wanda bai dace ba, duk ka ajiye shi. Duk abin da za a raba shi da manzon Allah, yan uwa a kula. Yan uwa, duk abin da zaka ce manzon Allah ya ce ko a dangana shi ga annabi, to sai ka san me zaka faɗa. Sahabbai da irin kusancinsu da manzon Allah, irin su Ibn Mas'ud, idan sun kawo hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji sun ce au, in sun gama sai ka ji sun ce au kama qala alaihi salatu wassalam, saboda tsoro kar su ƙara wani abu ko su rage wani abu wanda shugaba bai faɗa ba, ya zama sun raba ga wannan janabi mai girma. Don haka yan uwa, mu kiyaye wannan, mu kiyaye wannan. Ya zama an zo tare gurin maulidi, waje ne da ake so a ji Alƙur'ani, a ji zikirin Allah, a ji hadisin manzon Allah, a ji sunnar annabi, a taimakawa al'umma. Wannan shine. Amma irin abubuwan da ake shigowa da su na bida'u da sauran abubuwa da ba su kamata ba, wannan akwai haɗari, wannan ba haka ake ba. Yan uwa, idan ku duba za ga magabatanmu, kamar ka je Kaulaha, za ga haka shi yake maulidinsa, Alburda ce, Alƙur'ani, sai ya bam shugaba sallallahu alaihi wasallama, sai zancen annabi, sai siran manzon Allah. Abinda ake kenan. To yan uwa, muna kira ga al'umma, abinda za a dinga yin kenan, a karanta siran manzon Allah, a faɗi hadisan manzon Allah wanda suka inganta, a karanta Alƙur'ani. Amma duk abin da ba wannan ban, an shigo da wani abu kuma wanda zai zamo munkarati ne ko kuma muharramati ne ko kuma bida'u ne, to kuma zai zamo an zame. Domin a kiyaye, mutum ya kiyaye don ya tsira da imaninsa. Allah ya sa mu dace.